Wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar bacteria wacce take haifar da sanyi gonorrhea, insha Allahu wannan fa'ida ya ƙoƙari ya yi amfani da ita domin samun waraka da lafiya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗa a bayanin da ya gabata, cewa bincike ya nuna babu wata hanya da mutum zai iya ɗaukar wannan cuta ta gonorrhea, ma'ana sanyin mara, ta hanyar amfani da bayan gida mara tsafta, sai dai ana iya ɗaukanta ne a lokacin da mutum ya sadu da wanda yake ɗauke da irin wannan cuta. Ga waɗanda suke fama da wannan larura, insha Allahu wannan magani su haɗa su yi amfani da shi domin samun lafiya. Alamomin da za ka iya gane kana ɗauke da wannan cuta shine ganin farin ruwa a lokacin da kake yin fitsari ko bayan ka gama fitsari, yana jawo matsala ta ƙanƙancewar gaba, yana jawo matsala ta fitar ƙuraje a gaba ko ɗaɗewa, yana jawo matsaloli na ɗaɗewar gefen matse-matsi. Sannan ɓangaren mace yana jawo mata ƙaiƙayi da fitar farin ruwa, yana kawo mata ƙuraje da sauran matsaloli. Amma tabbacin wane irin kalar sanyin mara kake ɗauke da shi, wannan sai ka je asibiti, idan aka yi gwaji za a gaya maka sanyin mara ne amma nau'i kaza, kasancewar suna da nau'ika amma kuma alamominsu suna kamanceceniya da juna. Amma dukansu insha Allahu ta hanyar amfani da wannan magani za a iya samun waraka. Abin da za a samo shi ne, za a samo sassaƙen sanya, za a samo saiwar zogale, za a samo tafarnuwa, sannan za a samo jar kanwa. Waɗannan su ne abubuwan da za a samo. Sassaƙen sanya da saiwar zogale za a samo su daidai da daidai, ma'ana yawansu ya zama ɗaya. Sannan a samo tafarnuwa kamar nono ɗaya, ma'ana curinta guda, a samo jar kanwa ‘yar kaɗan, a wanke waccan saiwa da sassaƙen, a wanke su sosai, tafarnuwa a ɗan jajjaga ta, sannan a haɗa a tukunya a zuba ruwa wanda zai ɗan sha kansu, sannan a tafasa sosai, za a ɗan iya sa sukari kaɗan. Bayan an sauke aka tace ya huce, sai a juye a wani abu a ajiye shi a inda ba zai lalace ba. Sannan a riƙa tsiyayan ƙaramin kofi ana sha da safe, ana sha da yamma. Idan mutum ba shi da aure ko mace ba ta da aure, ta yi amfani da shi ita kaɗai. Amma idan akwai aure, ko da mata huɗu ne, duka a haɗu har mijin a yi amfani da shi domin samun rabuwa da wannan cuta baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, ko kuma za su iya zuwa Telegram su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.